أعوذ بالله السميع العليم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا منجا منك إلا إليك. قال الإمام الباقر عليه السلام: إن قيمة كل امرئ وقدره معرفته. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku mai suna Abokin Tafiya. Zahiri idan masu kallonmu za a iya tunawa, a zamammakinmu da suka gabata a cikin wannan shiri naku muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi bahasi wanda yake da alaƙa da fikira da kuma tunani na wato fahimta ta addinin Musulunci ga mutum. Illa dai ba kowace irin fahimta muke magana a nan akan ta ba, bal muna magana ne kawai akan fahimta wadda take ingantatta akan asasi da dalili na hankali, wala Allah da ruwayoyi ko ayoyi da za su zo domin ƙarfafa dalilai na hankali da za mu tattauna insha Allahu subhanahu wa ta'ala a cikin wannan shiri na wato gina tunanin ɗan adam akan mahangar shi ta addinin Musulunci. Muna cikin gabatarwa ne inda muka faɗi yadda shi silsila ta wannan bahasi ɗin za ta gudana insha Allahu ta'ala, inda muka ambata cewa za mu yi bincike ne akan abin da ya shafi sani, domin idan asalin inda muke karɓar saninmu bai tabbata ba, ko kuma shi kanshi sani ɗin bai tabbata ba, to zai zama na cewa ruwayoyinmu da ayoyi na Alƙur'ani da muke da su, waɗanda muke da imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda wannan Alƙur'ani ɗin ya zo domin ya shirya mana rayuwarmu, ya tsara mana ita, ya kuma yi mana lamuni na arziki a rayuwarmu ta duniya da rayuwarmu a gobe ƙiyama, cewa kuma da shaidun wannan Alƙur'ani ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da dukkan abin da manzan Allah ya faɗa dalili ne da hujja ne gare mu. Idan asalin sani bai tabbata ba cewa da gaske muna iya musan wani abu, kuma hanyar da muke da ita ta sani tana iya tabbatar wato menene ingancinta da kuma ya take bayyana mana haƙiƙa kamar yadda take, idan wannan bai tabbata ba, ba za mu iya zuwa mu yi bincike akan nassoshinmu na addini ba. Shi yasa muka ce asalin wannan bahasi zai fara bincike ne akan abin da ya shafi sani da hanyoyin sani da kuma ingancin waɗannan hanyoyi ɗin na sani, da yadda suke yaye mana wani abu da ba mu sani ba, su bayyana mana da shi kamar yadda yake, babu ƙari kuma babu ragi. Wannan muka ce ita ce hanya ta farko ko bahasi na farko da za mu fara. Bahasi na biyu kuma yana da alaƙa ne bayan tabbatar da hanyoyin sani da kuma ingancinsu, sai kuma bahasi na biyu zai biyo baya, wato kan sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma siffofin Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ke da alaƙa da wannan, wato tauhidi a dunƙule. Wanda bayan wannan muka ce za mu zo mu tattauna akan ɗan adam, cewa wannan ɗan adam ɗin ɓangarori nawa yake da su na rayuwa, ko mu ce na samuwa. Wato bayan ɓangaren shi na gangar jiki, yana da wani ɓangare da yake massala haƙiƙan shi, yake kwatanta haƙiƙan shi ko baya da shi. Da muka ce ya tabbas ɗan adam yana da ɓangarora guda biyu, yana da ɓangaren gangar jiki.
Yana da kuma ɓangare na ruhi, wanda muka ce akwai hanya wadda take lamunce ma ɗan adam dukan waɗannan, wato arzikin dukan waɗannan ɓangarora guda biyu, ɓangaren shi na gangar jiki da kuma ɓangaren shi na ruhin shi, wanda muka ce wannan hanya ɗin ita ce hanyar annabawa. Bayan wannan bahasi ɗin, kamar yadda muka ambata a zamammakinmu da suka gabata, har wala yau dai a cikin muƙaddimar da muke yi ko mu ce muka gabatar, shine cewa bahasi na gaba da zai biyo bayan wannan shine haƙƙi. Wato waɗanne haƙƙoƙa ne ɗan adam yake da shi? Haƙƙin ya rayu, haƙƙin mallakan gida ya zauna, haƙƙin ci abinci, haƙƙin ƙila ya aure, haƙƙin ya mallaki wasu abubuwa nashi na rayuwa da abin da yake da alaƙa da wannan. Sannan wane ne yake da haƙƙi na ya sanya ma ɗan adam dokoki a bayan ƙasa? Shin shi kanshi ɗan adam ne yake da haƙƙi na ya sanya ma kanshi doka da zai bi wadda za ta lamunce mashi arziki a rayuwar shi ta duniya, ko kuma la akwai wata ƙudura wadda take birbishin ɗan adam, wadda take da iko akan ɗan adam, wadda ya kamata ko kuma mu ce ita take da haƙƙi ta sanya ma ɗan adam dokokin da ya kamata ya bi a bayan ƙasa? Wanda bayan wannan muka ce bahasin da zai biyo shine ɓangaren kyawawan ɗabi'u, cewa lazimi ne mu lizimci kyawawan ɗabi'u ko ba dole ba ne? Idan dole ne, da wane dalili? Idan ba dole ne mu zama masu kyawawan ɗabi'u ba, shi ma da wane dalili? Shin kyawawan ɗabi'u wani abu ne da yake da alaƙa da son ran mutum, idan ya ga dama ya siffatu da su, in bai ga dama ba kuma kar ya siffatu da su, ko kuma la wani abu ne da yake da alaƙa da wato ni da kai mu zauna mu sanya mu kanmu doka cewa daga yanzu wannan abu kyakkyawa ne mu aikata shi, wannan abu mummuna ne mu nisance shi, ko kuma la ko ba da zaman wasu mutane su ayyana wasu ɗabi'u a matsayin kyawawa ba kyawawa ne, kuma ko da ko ni ba na kallon su a matsayin kyawawa, su a zatin su kyawawa ne, ko kuma la kyawawan ɗabi'u umarni ne kawai wala Allah daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa wannan abun kyakkyawa ne ku bi shi, wannan abun mummuna ne ku nisance shi, ko kuma la umarni ne daga wani shugaba zuwa ga waɗanda yake shugabanta, ko daga mahaifi zuwa ga 'ya'yan shi, ko daga wani wato wata ma'aikata, shugaban wata ma'aikata zuwa ga waɗanda yake jagoranta. Shin su kyawawan ɗabi'u suna da alaƙa ne da waɗannan abubuwa guda uku da na ambata, ko kuma la ko da ba a baka umarni ba, kuma ko da kai kana so ko ma baka so, ko da ba ku taru kuka ce waɗannan ɗabi'un kyawawa ne ba, su a zatin kyawawan ɗabi'u kyawawa ne, tare da kawar da kai daga waɗannan abubuwa ɗin guda uku da muka ambata. Haka ma muka ce bincike na gaba bayan wannan bincike na kyawawan ɗabi'u ya tabbata da kuma haƙoƙa da muka ambata, sai kuma bincike na ƙarshe shine wato tsari da nizami da gwamnati ko mu ce hukuma siyasa ta mutane ya kamata su rayu a bayan ƙasa. Wato wa yake da haƙƙi na ayyana ma mutane shugaba a bayan ƙasa? Shin tsarin shugabanci demokuraɗiyya ne cewa mutane za su taru su jefa ƙuri'a su zaɓi wanda suke so ya zama shugaba a cikinsu, ko kuma la ba demokuraɗiyya ba ne, wani abu ne daban? Wato akwai wata ƙudura da wani iko da yake da haƙƙi da ya ayyana ma ɗan adam abin da ya kamata, a shugaban da ya kamata ya shugabance shi a bayan ƙasa. Wannan shine wato takaitaccen bayani da ya gabata dangane da bahasosan da muke so mu yi a zamammakinmu da suka gabata. Amma bahasinmu na yau muna so ne mu tattauna, ya ku masu kallonmu, tare da ku insha Allahu ta'ala dangane da bahasi na farko, wato dangane da abin da ya shafi sani ko kuma mu ce ilimi. Shi ɗin ne dai sani. Wato in muka ce sani, me muke nufi da sani? Ko ba a lura ba, me ake nufi da sani? Amma kamun mu shiga wannan bahasi, babu laifi mu yi bayani ga masu kallonmu na abubuwan da muke so mu tattauna a cikin wannan bahasi ɗin namu na yau. Zahiri muna so mu tattauna ne akan abin da ya shafi ita wannan kalma ɗin ta sani. Wato Mai ƙarin bayani akan ta cewa wane irin sani muke nufi daga cikin ma'anoni da ita wannan kalma ɗin ta sani take ɗauke da su, kamar yadda za mu yi bayani insha Allahu ta'ala. Wannan a matsayin abu na farko da muke so mu tattauna a cikin wannan bahasi na yau kenan. A bayan nan insha Allahu muna so mu yi bayani cewa idan muka ce sani a wannan bincike da muke yi, wace ma'ana muke nufi daga cikin ma'anonin da za mu ambata na sani, ko ba a lura ba? Mu wace ma'ana muke nufi kuma take banci ko kuma take da alaƙa da wannan bahasi namu na sani, wato a surar shi ta game gari. Haka ma muna so mu tattauna akan mahimmancin sani. Me mahimmancin sani a rayuwar ɗan adam, ko ba lura ba? Shin sani yana da wani mahimmanci ga rayuwar ɗan adam ko baya da shi? Idan yana da shi, to menene mahimmancin shi wannan sani ɗin, ko ba lura ba? Sannan a ce ɗan adam baya da sani, menene matsala da kuma cutuwa da ɗan adam zai samu idan muka ce yanzu wannan ɗan adam ɗin baya da abin da muke ce ma sani a wannan da ma'anar da muke so mu bayyana a wannan bincike namu ɗin. Har wala yau, daga cikin abubuwan da muke so mu tattauna a yau, muna so mu tattauna akan daraja da ƙima ta wannan sani ɗin namu. Wato menene daraja, menene ƙima ta sanin da muke da shi, ko ba a lura ba? Waɗannan bayanan da izinin Allah mai rahama su muke so mu tattauna a yau tare da masu kallonmu, wanda za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu ta yanda mai kallonmu za ta bayyana gare shi a cikin wannan bahasi ɗin cewa bahasi na sani yana da ƙima, yana da alaƙa da rayuwar da muke yi ta yau da gobe. Balma idan muka cire wannan bahasi ɗin na sani, to kusan za ka iya cewa ba wani abu da ɗan adam yake iya aikatawa ko kuma zai iya aikatawa ko kuma zai iya tsayuwa da shi wanda zai ciyar da rayuwar shi a gaba idan muka ɗebe mashi wannan ma'ana ɗin ta sani. Wato muna so mu ce ne, kamar yadda zai bayyana a bahasi, dukkan wani motsi da ɗan adam yake yi a rayuwar shi ta yau da gobe da mu'amalolin shi da alaƙoƙin shi, to suna da alaƙa ne da me? Da sanin da yake da shi. Insha Allahu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Muna tattaunawa ne tare da ku a cikin wannan shiri naku mai suna Abokin Tafiya akan abin da ya shafi sani, inda muke bayanin abubuwan da muke so mu tattauna a cikin wannan bahasi namu na yau. Kamar yadda ya bayyana kamun mu je hutun rabin lokaci cewa abubuwa ne guda huɗu za mu tattauna a kansu. Abu na farko shine sani. Idan muka ce sani, sani ko kuma mu ce ilimi yana da ma'anoni mabambanta da yake ɗauke da su. Misali, a yaruka mabambanta kalman sani tana ɗaukan ma'anoni mabambanta. Idan muka ba da misali da yaren Larabci, idan muka ce kalman sani, wato al-ma'arifa, abinda ake nufi da ita shine wato sanin wani al'amari keɓantacce ko kuma sanin wani mutum keɓantacce. Bara na ba mu misali ko kuma in ce na buga mana misali. Misali, zan iya cewa wannan mutum da yake a gabana Zaidu ne ɗan Amru. Misali, na san shi cewa a Zaidu ne ɗan Amru, misali nake yi.
Wannan wani nau'i ne na sani wanda wannan sanin namu yana da alaƙa ne da wani mutum da yake a gabana, gashi ina kallon shi, ko ba a lura ba. Wannan na ɗaya a matsayin misali na ɗaya. Amma dangane da al'amarin wani al'amari da muka ce sani yana da alaƙa da kasan wani al'amari. Misali, na san cewa a jiya aka kulle makarantun jami'a saboda matsalar rashin biya ma malamai buƙatocin da suke da su, saboda haka jami'o'in ƙasa sun tafi yajin aiki. Kaga wannan wani al'amari ne keɓantacce nake da me sani dangane da shi, cewa makarantun malaman jami'a sun tafi yajin aiki sakamakon wasu haƙƙoƙinsu da suka nema daga gwamnati bata biya musu ba. Wannan wani nau'i ne na sani, amma sani ne keɓantacce wanda yake da alaƙa da me? Da jami'a, da malaman jami'a da kuma ɗalibai. Har wala yau sanin nan wani lokaci yana da alaƙa ne da wani ilimi keɓantacce. Misali, ilimin tarihi. Misali, an haifi Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekaran giwa, misali nake, a shekaran giwa a garin Makka mai alfarma da abin da yake da alaƙa da wannan. Mahaifin shi kuma shine Abdullah, mahaifiyarsa ita ce Aminatu. Da abubuwan da suka faru misali a ranar haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mu'ujizoji da suka afku a wannan rana ɗin, kamar mutuwan wutan Farisa wadda ta ɗauki shekaru masu yawa tana ruruwa bata mutu ba, da kuma faɗuwan wannan bangon gini na wato Kisra kamar yadda ya zo a tarihi. Kaga wannan wani nau'i ne shi ma na sani, amma yana da alaƙa ne da tarihi, wato wani ɓangare keɓantacce na ilimi. Saboda haka shi ma wannan ɓangare da muke magana wani ɓangare ne na me? Na sani. Kamar yadda wala Allah za mu iya ɗaukan ɓangaren tattalin arziki shi ma, misali daga cikin abubuwan da suke sabbaba hauhawan farashi a ƙasa shine rashin shigo da kayayyaki da ake buƙata, wato ƙarancin kaya. Wato idan kayan da ake buƙata suka ƙarantu, to yana sabbaba hauhawan farashi. Kaga wannan wani ɓangare ne na sani, amma a wani ilimi keɓantacce na tattalin arziki. Misalsalai suna da yawa a ɓangarora mabambanta na sani. Har wala yau wani lokaci sani yana da alaƙa ne da abin da ya shafi wani tunani keɓantacce. Misali, ina tunanin yaya za a yi in shiga makaranta a university. Ina buƙatan wasu abubuwa da za su taimaka min wajen shiga university. Ƙila akwai wata jarabawa da ake gabatarwa wadda nake buƙatan in yi karatu, in tsara yadda zan yi karatu domin in je in rubuta wannan jarabawa in ci. Da abin da yake da alaƙa da shiga makarantar university. Kaga shi ma wannan wani nau'i ne na sani, amma me keɓantacce, afwan, wani nau'i ne na sani, na'am, wani nau'i ne na sani amma wanda yake da alaƙa da me tunani keɓantacce, wanda kana tunani ne na ƙashin kanka da kuma future ka, wato nan gaba ɗinka, ya za ka tsara ta ta zama nan gaba ingantatta. Saboda haka idan muka ɗauki waɗannan misalsalai da na bayar na sani wanda muka buga, za mu ga cewa yana da ma'anoni mabambanta. Har wala yau idan muka zo a yaren Turanci, muna da abin da ake ce ma science, muna da kuma abin da ake ce ma knowledge. Idan muka ɗauki kalman science, tana da alaƙa ne da sani ita ma, amma kuma ba kowane sani ba. Kawai kalman science tana magana ne akan abin da ya shafi ulumu tajribiyya, wato ilmoma amma waɗanda ake experiments ɗinsu, wanda za ka iya shiga a ɗakin gwaje-gwaje Ko ɗakin bincike, ka ɗauko wannan acid ɗin da wannan ka haɗa shi ya baka wani abu, ko kuma ka ɗauko wannan ganye da wancan acid ɗin ka haɗa su su baka wani magani na daban. To wannan shi ma wani ɓangare ne na sani, wanda idan aka ce sani, to a wurin wasu masanan kawai ya keɓanci wannan ilimi ne na tajirba, wato wannan ilimi na science. Saboda haka lokacin da muka ce sani, yana ɗaukar wannan ma'ana ɗin, wanda yana da bambanci da abin da muke ce ma knowledge, wanda shi zaka ga ya fi faɗi, ko ba a lura ba, ya fi me? Ya fi faɗi fiye da wancan ɓangare na farko da muka ambata, wato ɓangaren science, ulumu tajribiya, wato ilmoman da ake shiga ɗakin bincike a iya yin bincike a gano wani abu ko a gano maganin wani abu ko abin da ya kama da wannan. To amma shi knowledge yana iya ɗaukan duka waɗannan da muka ambata, duk da daga cikin wato abubuwan da suka keɓanci shi knowledge, tare da cewa yana iya ɗaukan ma'ana ta ilimin tajriba da kuma waɗancan ilmoman da muka ambata, to amma yana da ɗan bambanci kaɗan da science, wanda idan abun mu buga misali ne ta yadda bambancin wato knowledge da science zai iya tabbatar mana a fili, za mu iya cewa wani lokaci za ka iya kallon mutum, gashi a gabanka, wannan Zaidu ne, gashi ina kallon shi, ina ganin shi, na san shi ta hanyar me? Ganin shi da nake yi. Amma ban san cewa wannan Zaidun ɗan Amru ba ne, wato mahaifin shi shine Amru. Wato ban iya ɗabbaƙa wannan sani ɗin da na yi ma Zaidu ta hanyar kallon shi da nake yi da idanuna, gashi gabana, da kuma alaƙan da take tsakanin shi da mahaifin shi, cewa wannan Zaidun ɗa yake gawa ga Amru. Ba na iya ɗabbaƙa wannan. Saboda haka knowledge, kamar yadda su malaman suke cewa, shine kamar ya zan kana iya ɗabbaƙa wannan sanin naka ga abin da ka sani, ko kuma wata ƙwarewa ta musamman da kake da ita akan wannan sanin da kake da shi. Misali, wani lokaci za ka iya sanin tuƙa mota a matsayin theory, wato wani abu da ka shiga a aji ka koya, ka karanta kuma ka san shi, wala Allah ma har ka yi jarabawa ka ci. Amma ya za a yi ka tuƙa mota a zahiri a fili? Idan muka zo da mota muka baka ita, ga ka ka shiga cikin mota ka zauna, ya za ka yi ka tuƙa sitiyari ɗin mota, ka yi kwana ko kuma ka kauce ma wani haɗari in ka gan shi, da abin da ya kama da wannan? Wannan ya sha bamban da sanin farko da kake da shi. Wato lokacin da ka zo ka hau kan mota, ka fara koyan mota, kana tafiya da ita, to yanzu ka samu wannan nau'i na ƙwarewa ɗin akan wancan ilimin na farko da ka samu. Saboda haka daga cikin abin da knowledge yake ɓanta shine ƙwarewanka a wajen ɗabbaƙa wannan abun da ka sani. To wannan shi suke ce ma knowledge. So a cikin waɗannan kashe-kashe da muka yi bayani dangane da abin da ya shafi wato sani, kashe-kashen da muka ambata, idan muka lura mun yi magana akan cewa wani lokaci sani yana ɗaukan ma'anan, wato wata ma'ana keɓantatta, kamar yadda yana ɗaukan wani tunani keɓantacce, kamar yadda wani lokaci sani yana da alaƙa ne da wani ɓangare na ilimi keɓantacce, kamar yadda muka ba da misali ilimin tarihi da abin da ke da alaƙa da wannan. Sannan muka faɗi cewa sani ɗin nan wani lokaci yana da alaƙa ne da science, wato ulumut tajribiyya kawai, ko ba a lura ba. Idan muka ce sani, to su kaɗai Malaman wannan ɓangare ɗin suke ɗauka a matsayin mai ilimi, a matsayin sani. Wani abu da ba wannan ba baya da ƙima ta ilimi, kuma baya da ƙima da daraja ta sani a wurinsu. Kamar yadda muka ce, knowledge shi ma yana da ma'ana kamar wadda ta fi faɗi, wato kamar yana da ma'ana ta ilimi, wato da sura shi mafi yalwa, wato yana da tare da cewa yana da wasu abubuwa da suka keɓance shi ƙari a kan shi sani ɗin a surar shi ta game gari, da muka ce shi ne ƙwarewanka da kuma wato mustawan dacewar da kake da ita da kuma ƙwarewar da kake da ita akan shi wannan sani ɗin naka, ya kake iya ɗabbaƙa wannan abun da ka sani a zahiri. So waɗannan abubuwa da muka faɗa su ake kira wato sani. Amma wanne ne muke nufi daga cikin waɗannan abubuwa da na ambata? Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, a zamanmu da ya gabata za mu yi bayani akan abin da muke nufi da wato sanin da muke nufi a cikin waɗannan kashe-kashe. A zamanmu da zai zo, insha Allah, za mu yi wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.